Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya wani bincike ne ya gano cewa makarantun gwamnati sama da 180 aka rufe a arewacin ƙasar saboda matsalolin tsaro da suka ƙara taɓarɓarewa. Yayin da ake fargabar zanga-zangar neman sauyi na neman mamaye wasu ƙasashen Afirka bayan wanda aka gani ya faru a Kenya da Madagascar. Yanzu haka ƙasar Maroko ta fara fuskantar wannan matsala. Isra'ila na fuskantar caccaka da zanga-zanga a sassan duniya bayan da dakaranta suka kama wasu jiragen ruwa da ke ɗauke da kayan agaji zuwa zirin Gaza. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani bincike a Najeriya ya bayyana cewa akalla makarantun gwamnati 188 aka rufe a arewacin ƙasar sakamakon ayyukan 'yan ta'adda waɗanda ke kai munanan hare-hare suna halaka jama'a a ƙauyuka daban-daban. Bashir Ibrahim Idris na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Binciken da jaridar Daily Trust ta yi a kan lamarin ya ce matsalar ta fi kamari a jihohin Benue da Katsina masu makarantu 55 da 52, sai kuma jihar Zamfara inda aka rufe makarantu 39, sannan jihar Neja mai makarantu 30. Alƙaluma sun nuna cewa daga cikin makarantu 39 da ke jihar Zamfara, 20 na firamare ne, yayin da kuma 19 na sakandare. Sai kuma Neja mai makarantun firamare 18 da sakandare guda da kuma makarantun yaran makiyaya 11. Jaridar ta ce adadin na iya zarce haka domin taɓarɓarewar tsaro bai iya ba da damar shiga wasu yankunan da ake fama da matsalar domin gudanar da bincike a kan lamarin ba. Binciken ya kuma ƙara da cewar bai sanya jihohin Borno da Yobe da Adamawa ba, waɗanda suka kwashe shekaru 15 suna fama da matsalar Boko Haram. Hukumomin Najeriya sun ce jihar Katsina ke sahun gaba na yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, waɗanda suka kai 1,400,000, sai Sokoto mai 1,250,000, sannan Kebbi mai 1,060,000.
To a Najeriya, ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta yi ƙarin haske kan cewa bata sanya hannu kan wata yarjejeniya da ta kai ga janye yajin aikin da ta tsunduma ba sakamakon zargin matatar Dangote da korar ma'aikata sama da 800 ba bisa ka'ida ba, inda aka maye gurbin su da wasu Indiyawa sama da 2,000. Masu ruwa da tsaki a masarautar Kontagora da ke jihar Nejan Najeriya, waɗanda suka haɗar da shugabannin ƙananan hukumomi da sarakunan gargajiya da ke yankin, sun amince tare da baiwa jami'an tsaro umarnin buɗe wuta kan mai uwa da wabi ga 'yan bindigar da ke kai hare-hare tare da sace dabbobi a garuruwan yankin. Ga rahoton Ismail Karatu Abdullahi.
Shugabannin sun bayyana cewa suna ganin wannan mataki da suka ɗauka zai taimaka wurin tabbatar da tsaro a yankin. Honorable Shehu S. Fawa shine shugaban ƙaramar hukumar Kontagora.
Duk lokacin da mutanen suka ɗauko dabbobinsu, to da dabbobin da mutane da barayin nan ya zama na an gama da su, domin barin su da suke wucewa da dukiyar shi yasa kullum suke ganin ba lokacin da za su zauna sai sun zo sun tattara da dukiyar mutanen nan. Kuma wannan dukiya da dukiyar da suke yi shi ke ƙara masa ƙarfi da kuma ainihin mai da wannan abin sana'a.
Mazauna yankin su bayyana ra'ayinsu kan wannan mataki. Dr. Aminu Sani daga Kontagora ga abin da ya ce.
Eh, idan shi ne zai kawo ƙarshen wannan abin, eh, yana da kyau tunda shanun ne ke attracting ɗinsu. Sannan ni abin da nake gani, wannan yaƙi a yi shi once and for all, a ƙarar da shi. Wallahi idan gwamnati, hukuma suka so abin zai ƙare, zai ƙare.
Samun goyon bayan jama'a wanda ake ganin shine zai baiwa jami'an tsaron damar yin nasara. Shugaban karamar hukumar Mariga, Honorable Abbas Adamu Kasuwan Garba, ya yi kira ga mazauna yankin.
So mutanen karamar hukuma ta Mariga da ma masarautar baki ɗaya ta Kontagora su mai da hankali wajen kiyaye lokacin duk da ake bibiyan barayi, su kuma su kasance tare da shanu a wannan yankuna, domin wannan matsala tana iya afkawa a kansu, daga ƙarshe a koma kuma ana ganin kuskuren jami'an tsaro.
Yankin na Kontagora dai na fama da tsananta hare-haren 'yan bindiga a 'yan kwanakin nan. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna gabatan Najeriya, wato 'yan Najeriya da dama ne ke ci gaba da zama a gidan yarin ƙasar Habasha yayin da ƙoƙarin mayar da su ƙasashen su ya fuskanci tsaiko sakamakon jinkirin da aka samu na kammala wata muhimmiyar yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin ƙasashen biyu. Gwamnatin Nijar da Bankin Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka sun cimma yarjejeniyar rancen kuɗi Wato biliyan 89 na sefa domin bunƙasa hanyoyin samar da makamashi a ƙasar da bunƙasa kamfanonin masu zaman kansu. Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine da shugaban bankin Sidi Ould Tah su suka sanya hannu kan yarjejeniyar a jiya Laraba. Abdul Nasir Sa'idu mai sharhi ne kan harkokin yau da kullum a Nijar, ga tsokacin da ya yi.
Ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin mambobin wannan banki. Duk wani nauyi da ya wajabta ƙasa da ke cikin wannan abun, ƙasar Nijar tana ganin shi. Don dole ne in akwai hanya ta samun kuɗi bashi na wannan banki, za mu amfani da shi kafin mu kai hogen da za a cewa mun samu hanyoyi na incin kai tabbatacci waɗanda suka bambanta da waɗanda muke na ga yanzu bin ma da su kenan. Kuma wanda ke gare mu, wanda ke gaba gare mu, tunda ba illa ce ba, mu muna cikin mutanen da suka kawo wannan banki, kuma muna cikin mutanen da ke mambobin wannan bankin. Kenan duk hanyar da bankin nan take ita tallafa mu wata ta ƙasa wadda ke ciki, kuma Nijar ta amfani da wannan don saboda samun kaunan kafin mu kai wanda hanyar da za ta ba mu dama a ce wa'ansu abubuwa mun keɓe musu. Mai ga yanzu abin da ke gaba gare mu, dole ne za mu hulɗa da su, tunda a kowa da kowa ne muka kace hulɗa da su. Akwai bankoki waɗanda muke tare shi da sauran ƙasashen Afirka, akwai bankoki ko ƙungiyoyi wanda muke tare da sauran ƙasashen Afirka. Za mu ci gaba da aiki da waɗannan mutanen kafin mu kai ga ɓallewa na 100%.
Abdul Nasir Sa'idu daga Jamhuriyar Nijar. To hukumomi a Nijar din sun cafke aƙalla mutum 27 da ake zargi da badakalar filaye a Zindar. Rahotanni daga ƙasar sun ce daga cikin waɗanda aka kama ɗin har da tsaffin manyan jami'an gwamnati. 'Yan awarin Ambazoniya a yankin da ke amfani da Turancin Ingilishi a Kamaru sun sanar da shirin janye dokar kullen da suka sanya wa al'ummar yankin domin ba su damar iya kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar da ke tafe na ranar 12 ga watan nan na Oktoba. Ga ƙarin bayanin Zainab Ibrahim.
Sanarwar da ta zagaye kafofin yada labarai da kuma faro daga dandalin sada zumunta ta ce 'yan awarin sun baiwa jama'a damar walwala a tsakanin ranakun 11 zuwa 13 ga watan nan don samun sukunin kada kuri'a a zaɓen na Kamaru. Sanarwar 'yan awaren ta ce jimillar ranaku 3 al'ummar yankin ke da su ba tare da tsauraran dokoki a kansu. Haka zalika ta bayar da tabbacin ƙin kai hari ga rumfunan zaɓe ko kuma masu kaɗa kuri'a a ko'ina cikin ƙasar. Idan har ya tabbata wannan alkawuran sun fito ne daga 'yan awaren, al'ummar yankin za su samu sassaucin matsin da suke fuskanta tun bayan da mayaƙan suka karɓe ragamar gudanarwa a yankin. Tun bayan faro boran a shekarar 2017, 'yan awaren na Kamaru ke fada da gwamnatin ƙasar, wanda ya kai ga asarar ɗimbin rayuwa, inda mayaƙan wannan ƙungiya suka sanya dokokin kulle duk dai a ƙoƙarin ƙalubalantar mahukuntan ƙasar.
Shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES sun ƙudiri aniyar samar da wata rundunar haɗin gwiwa ta musamman da za ta mayar da hankali kacokan kan tsaron yankunan ƙasashen, musamman kan iyakoki. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya ce akwai wajibcin yi wa Majalisar Ɗinkin Duniya garan bawul domin ta iya tunkarar manyan ƙalubalen da ake fama da su a wannan zamani, musamman rikice-rikice da sauyin yanayi da dai sauransu. A zantawarsa da tashar talabijin ta France 24, shugaba Faye ya ce lura da muhimmancinta da kuma yawan al'ummarta, nahiyar Afirka kaɗai ta cancanci a bata wakilcin kujeru biyu na dindindin a majalisar. Ga fassarar kalamansa.
Nous avons noté que dans les conflits actuels, les démarches bilatérales sont les plus marquées.
Mun lura cewa rikice-rikicen da ake fama da su a yau ana tattauna su ne tsakanin ƙasa da ƙasa a maimakon bi ta hannun Majalisar Ɗinkin Duniya.
On a l'impression de l'absence de l'ONU, alors que c'est en ce moment que nous devons ressentir le plus son dynamisme, mais dans le cadre d'une approche fédérée de l'ensemble des États et de tous les leaders et Un État qui a réussi à bloquer cette volonté.
Alhali kuwa a irin wannan yanayi ne ya kamata a ga amfanin wannan majalisa ta hanyar baiwa kowace ƙasa damar taka rawa da nufin warware matsalolin. Ba ta yadda za a ɗauki mataki a game da wani lamari da ya shafi duniya ba tare da jin ta bakin nahiyar Afirka ba.
Voilà pourquoi aujourd'hui l'Afrique réclame fortement une présence aux Nations Unies, à savoir au moins qu'elle doit être dotée de deux sièges dans le Conseil de sécurité.
Wannan na ƙara tabbatar da cewa akwai buƙatar yi wa wannan majalisa garan bawul. Bari mu ɗauki misali da abin da ke faruwa a Gaza.
Et l'Amérique latine en réclame autant.
Kowa ya ga yadda Falasɗinawa ke rayuwa a cikin kunci, lamarin da ya sa ƙasashe 145 suka kaɗa ƙuri'ar nema a kawo ƙarshen wannan rikici.
Pourquoi pouvons-nous, dans le concert des nations, ignorer l'Afrique avec tout ce qu'elle représente sur le plan démographique?
Amma haka kawai ƙasa ɗaya, wato Amurka, ta sanya ƙafa ta yi fatali da abin da duniya ke buƙata.
C'est un malheureux héritage de l'histoire où, au moment de la Constitution, les vainqueurs ont su s'aménager une place qui leur permette de contrôler l'orientation que prendrait la géopolitique mondiale.
Yanzu haka Afirka muna buƙatar a ba mu kujeru biyu na dindindin a majalisar, kamar dai yadda sauran takwarorin Latin Amurka suke buƙata.
Mais l'ONU de 1945 avec 51 pays ne peut pas être l'ONU de 2025 avec 193 pays et autant de défis que l'humanité a adressés aujourd'hui.
Bai kamata majalisar da ƙasashe 51 suka kafa kimanin shekaru 80 da suka gabata ta ci gaba da wakiltar duniyar da a yau ke fama da matsaloli da kuma ƙalubale masu tarin yawa ba.
Fassarar kalaman shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye. To da alama dai zanga-zangar neman sauyi da ake wa lakabi da Gen Z na neman mamaye wasu ƙasashen Afirka bayan Kenya da Madagascar. A Maroko ma irin wannan zanga-zangar ta shiga kwana ta biyar, inda tuni rahotanni suka tabbatar da mutuwar akalla mutum biyu jiya Laraba.
Bayan da aka samu tarzoma a wasu birane har ta kai ga 'yan sanda amfani da ƙarfi. Ga rahoton, wato fassarar kalaman rahoton wakilin RFI Matthias Raynal, wanda Ahmad Abba ya fassara.
A Casablanca, masu zanga-zangar sun taru ne a Bernusi da ke yankin arewa maso gabashin babban birnin. Mohammed na halartar wannan gangami tun daga rana ta farko.
Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ba da umarnin tabbatar da cewa ba a murkushe zanga-zangar da muke yi cikin lumana ba.
A wannan karon dai 'yan sanda sun yi tarkiyar masu zanga-zangar da suka gamsu ana yin ta cikin lumana, kuma babu wanda aka kama kamar yadda aka gani a kwanaki da suka wuce. Wasu dai na kira da a kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a wannan ƙasa.
Abin da ya tara mu a nan shine bukatu ne da suka shafi zamantakewa, wato kiwon lafiya da ilimi. Mu matasa ba za mu iya jure rashin aikin yi ba, muna kuma tur da danniya. Ga matsalolin tsaro sai ƙara muni suke.
Matasa da ke zanga-zanga ƙarƙashin inuwar Janzi de Sandus a Bernusi sun yi kira ga shugaban gwamnatin Morocco Aziz Akhannouch da ya yi murabus.
An gaishe da Ahmad Abba da wannan rahoto. Isra'ila na fuskantar caccaka da zanga-zanga a faɗin duniya a wannan Alhamis bayan da dakarunta suka kama jiragen ruwa kimanin 40 da ke ɗauke da 'yan gwagwarmaya sama da 400 wanda ke kan hanyar su ta kai kayayyakin agaji zuwa zirin Gaza. Cikinsu har da fitacciyar mai rajin kare muhallin nan 'yar ƙasar Sweden Greta Thunberg ta wato to Gaza. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Hotunan bidiyo da ake watsawa kai tsaye daga jiragen ruwan sun nuna dakaran Isra'ila ɗauke da makamai, sanye da hulunan kwano da fitilun goshi, suna shiga jiragen ruwan a yayin da fasinjoji sanye da rigunan kariya suka haɗe wuri guda tare da ɗaga hannuwansu sama. Wani hoton bidiyo daga ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ya nuna mai fafutukar kare muhallin nan 'yar ƙasar Sweden Greta Thunberg, wadda ita ce ta fice daga cikin fasinjojin na jiragen agaji, zaune a wani benci. Sojojin Isra'ila sun zagaye ta. Wata sanarwa daga mahukuntan Isra'ila ta ce za a ta sakiyar waɗannan 'yan gwagwarmaya zuwa ƙasashensu, inda ta ƙara da cewa jiragen ruwan ba su kai ga ƙetare iyakar da sojin ruwan ta kai ba. Ana ta mayar da martani akan wannan lamari, inda ƙasashe irin su Italiya da Turkiya da sauransu suka yi ta suka, a yayin da Belgium ta gayyaci jakadan Isra'ila da ke ƙasar ta. A watan da ya gabata ne ayarin jiragen ruwan agaji na Flotilla ya fara balaguro ta tekun Mediterranean da zumar kai kayayyakin agaji kamar abinci da magunguna zuwa Gaza.
To dangane da wannan al'amari, shugaban Colombia Gustavo Petro ya ce zai kori dukkanin jami'an diflomasiyyar Isra'ila daga ƙasarsa a matsayin martani ga kama jiragen ruwa masu ɗauke da agaji zuwa Gaza. Shugaban, wanda ya kasance na gaba-gaba cikin masu adawa da yaƙin Isra'ila a Gaza, ya zargi gwamnatin Yahudu da sake saba dokokin ƙasa da ƙasa, inda ya buƙaci sakin mutanen da ta kame cikin gaggawa. Petro ya ce daga cikin mutanen da dakarun Isra'ila suka kame har da 'yan Colombia guda biyu. Ita ma dai ƙasar Italiya ta kira dirar mikiyar da sojojin Isra'ila suka yi wa masu kai kayan agajin a matsayin fashin teku da kuma ta'addanci. Dandazon jama'a a wuraren mabambanta har 240 a ƙasar Faransa sun kaddamar da wata gagarumar zanga-zanga a yau Alhamis, kamar yadda babbar ƙungiyar kwadago a ƙasar ta alkawarta a ƙasar dangane da zabtare kasafin kuɗin shekarar 2026. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron da sabon Firaministan ƙasar Sebastien Lecornu da ke shirin ƙaddamar da makarraban gwamnatinsa na fuskantar matsin lamba da su kawo daidaito kan sha'anin kuɗi a ƙasar. Ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar da suka haɗa da ACGT da CGT sun buƙaci da a zuba maƙudan kuɗi a ayyukan jama'a da kuma ƙaƙaba ƙarin haraji kan masu kuɗi da kuma watsi da sauyin da aka samar a fannin fansho na ƙasar. Sakatariyar ƙungiyar ƙwadago ta CGT a Faransa, Sophie Binet, ta faɗawa kafar talabijin ta BFM cewa suna son su san yadda kasafin kuɗin na baɗi zai kasance, kuma zarar akwai wani koma baya a cikinsa, to tabbas ba za su bari a sahale aiki da kasafin ba. Kusan 'yan sanda 76,000 za a jibge, kuma 5,000 za su kasance a birnin Paris, kamar yadda ministan cikin gida Bruno Retailleau ya faɗawa FBM. Gwamnatin Faransa dai ta fuskanci yajin aiki na ma'aikata da zanga-zanga, yayin da ɗaruruwan mutane ke caccakar kasafin kuɗin shekarar 2026 da ke tafe.
'Yan sanda a Birtaniya sun tabbatar da mutuwar mutum uku sakamakon hannun hari da suka bayyana a matsayin na ta'addanci a wajen wata majami'a da ke arewacin Manchester, ciki har da wanda ake zargi da aikata laifin wanda 'yan sanda suka harbe.
Shugaban rundunar 'yan sandan da ke yaƙi da ta'addanci mai makamin mataimakin kwamishina, wato Lawrence Taylor, ya ce a halin da ake ciki mutum biyu aka cafke yayin da ake ci gaba da bincike. Lokaci ne na labarin wasanni.